To dan Allah ki ɗaga shi mana.
To mu ɗauki ruwan mu tafi ko?
Gaskiya ni na gaji. Mu ɗan huta mana.
Ke kin huta?
Eh mana. In ma wahala muke sha a ƙauye wallahi.
Ha ba dai.
Allah.
Ɗiban ruwa?
Ɗiban ruwa mana, ke kina tunani a birni zaki haka? A birni kana zaune komai a cikin gida, akwai tanki, akwai komai ya biyo wasu abubuwan nan na turawa, kawai ka zo ka kunna famfo kawai ka dinga amfani da shi.
Kuma ka huda leda ka sha.
Wallahi, wallahi, kuma ga wuta ka zo kana kallon TV, kana abin da kake so ka ɗauki kaset ka sa, duka abin burgewa ma ko sai ma da daddare in ka fito waje kawai haske ga dare yayi kuma ga hasken fitilu sai kin gani, ga motoci masu tsada.
Allah abin ni. Kin taɓa shiga?
Amma nan haba, a birni na je fa.
Amma ke kin san da haka me yasa kika dawo ƙauye?
A me yasa na dawo ƙauye kike tambaya ta?
Eh.
Ah, ai wannan bari in baki amsa, kawai na dawo ne saboda na samu na huta, na zo hutu na koma.
Ya hutu a ƙauye? Allah da gaske.
Wai ƙarya nake yi kenan. A Habiba, ƙarya nake yi kenan.
A'a, ni ban ce kina ƙarya ba.
A na gama baku labari ne sai kika ce min ƙarya nake yi.
Allah baki haƙuri, ni ban ce kina ƙarya. A'a, ni na ce kina ƙarya, Allah baki haƙuri, ɗauka mu tafi.
Ta isa ka ce kina ƙarya ke 'yar birni?
Ke da kika je binni? Allah ya binni?
A ƙarya nake yi. Ai daga jin maganan ku sai na ga kaman kuna
To ya binni ɗauka. Ya za mu ɗauki ke da kika je kika ga hasken fitila fitila kika ga mota.
'Yar birni, 'yar birni, mu ɗauki ruwa to mu tafi gida ko?
Mai ƙyalƙyali kuma ki ce mun ƙaryata ki, ɗauka mu je.
'Yar birni.
ɗauko.
Haba da Allah, saboda ni ban je birni ba.
A ai za ki iya ki taimaka, kin ga kin san ya daɗe ban ɗaga irin
Eh, ke ko biki je binni ba, ita ta ga wutan
To Hajjaji,
wa'in.
ya binni, kama mu je.
Kai, ba zan iya ba. Bari kawai in je in sha.
duk birnancin ne ke.
Dama shi yasa ai ban cika bokiti.
Allah ya binni. A da kake wahala? Yi.
Magana yaron nan ne Amir, ba na jin daɗi musamman idan aka bar shi yana kukan nan. Tunda duk kulawar da zan yi mai bai ta kai yadda za ki ba shi ba a matsayinki na uwa. Haka zalika ita wannan yarinya idan tana neman wani abu na buƙatar rayuwa, na rinƙa jan ruwa kenan na rasa yadda zan mata. Ya kamata ki ɗan jirkinta ɗan wasu abubuwan naki ya zamana kina dawowa gida kina kula da su.
To ni yanzu wani uzuri ne a gabana? Kawai makarantar nan ne fa da nike zuwa. Kuma kai sanin kanka ne ka san ina zuwa makaranta.
To ai na san da haka, amma abin da nake gaya miki ki rinƙa dawowa a kan lokaci.
Ana da akan lokaci mafi yawanci irin in zan tafi ne da safe.
Eh.
Su ta kuka, ta kuka, a yi wan Khalifa ya ta kuka. Bai ba ni dai shawara shine tun da Lare ta koma ƙauye, kawai abu mafi sauƙi mu je mu samu wata kawai a nan.
Ai ba maganar a samo watan ba, domin kwanaki ma an kawo min wata. To kuma abin da na duba na gani ta fi Larai ɗin ma shashanci.
To.
Yawwa, to kin ga ko an ce da mugun da baka sani ba gwara wanda ka sani. Tun da haka ne kin kawo maganar Larai, gwara ita a da Larai ɗin.
Lare. Dama kwana biyu muka yi dariya ba.
Yawwa, eh, zan shirya mota da ke da Idi sai in haɗa ku sai ku je ƙauye sai ku dawo da Larai ɗin.
To shikenan ba matsala.
Yawwa.
Salamu alaikum. Babar ku dai.
Ya ya! Ina mi? Ina mi?
Gwaggo.
Sun zo.
Suwa ne?
Su yaya ne.
To, maraba.
Wannan matar Alhajin ce muka zo tare, ya ce mu zo da ita.
To, madalla ina wuni?
Ina wuni Gwaggo? Ina gajiya.
Kuna nan ƙalau, Allah shi albarka.
Lafiya lau ya Amin.
Ita ce Hajiya Fauziya? An gode.
Eh, ga kuma Amina na san baki san ta ba.
A Amina, kun zo lafiya?
Ina wuni? Lafiya kalau.
Ya haƙuri?
Lafiya lau.
Zama da Lare fa sai a hankali.
Matar Alhajin ce turo mu da ita ya ce lalle ya zuwa tafi da Larai.
Da muka taho yanzu za mu tafi da ita.
To ba laifi. Ba laifi. Larai, to yanzu kin ga zuwan ki birni na da muhimmanci.
Baba, ai na gaya miki.
Na'am.
Ba yanda mutanen nan suka iya da ni. Yanda suka dawo da ni ƙauye haka za su zo su ɗauke ni su mai da ni saboda duk abin da kike tunani ni nake yi.
To madalla, Allah miki albarka.
Kin ga 'ya'yan nan biyu sai in ba su madara, in ba su madara, in ba su madara.
To kin yi ƙoƙari, kin yi ƙoƙari.
Ita ba abin da take yi.
Allah miki albarka.
Amma, amma.
Allah miki albarka. Miki albarka Larai.
Oh ni Larai, oh ni Larai, oh ni la.
Larai. Larai manya.
Ke malama, kai ki shiga gona ta nan dai ba birni muke ba.
Larai ya isa yanzu shiga ki haɗo kayan ki mu tafi.
Kar ki yi wa matata rashin kunya. Ni da ita daidai ne, ba ta yi miki ba kar ki mata.
Yaya ta min saboda ni ba na son haka.
Ke! Ba matan wanki ba ne?
Larai shiga ki haɗo kayan ki.
Larai dole in dinga dukan ki Larai.
Yaya ban da duka.
Ai Larai dole sai na dake ki Larai. Shiga daga ciki ki haɗa kayan ki. Riƙe mata sandan mana ki mata jagora.
Yaya ban da duka.
Larai dole in doke ki.
Larai jani a hankali kar ki karya ni Larai.
Ku je ku gama abin da za ku gama, kan ku gama zan ga wasu abokaina. Sai in dawo ku yi sauri don mu wuce. Larai a nutsi Larai.
Yaya ban da duka.
Larai dole in doke ki Larai, sai kin nutsi zan daina dukan ki.
Larai aiki ake ta yi?
Eh, na kana ja.
Sanda aiki. Ana gajiya.
Hajiya, da Allah ki haƙuri fa. Duk abin da ya faru da Allah ki haƙuri. Yanzu kin ga na shiryu ba zan sake yin wasu abubuwa na mugunta ko na wani abun nan na mara tunani, yanzu kawai ni na ma girma.
Ha ba Larai ko ke fa yanzu baki jin daɗin kanki a haka? Ke kanki ma.
Aiki kawai zan dinga yi.
To a yafi miki Larai. A ci gaba da aiki.
Na gode. Sakariya. Ke ba ma sani ba, ai kullum ma da naje na ɗauko miki yanzu na ai daban ne na barin gidan nan ne. Dan reni hankali. Washe wai Larai ta shiryu. Ina ta ga shiryu, ai Larai yanzu aka sa kafa yanzu na warewa ne. Sunan ki sori. Sori ri so. Oh Larai, oh Larai. Ya aka yi? Ya? Ba ni ma in ɗana mana. Ku kaɗai za ku dinga jin daɗi ne? Ya? Ina maminki? Tana gida? Ah, in hau? Kai ki faɗan ma kowa fa. Na dai ɗana.
La. Gaban ni da yaya kenan. Ai da ba na fi yaya tsayi. Ni ne dan yaya dai nan. To tun da dai na sha yaya, bari in sha na abu. Kai! Wani! Wani lalai. Yaya baya nan in yi abin da nake so. Chairman Dudu, Chairman Dudu, kwalaba, kwalaba ta tafi. Yaya, Larai. Chairman Dudu.
Salamu alaikum. Larai. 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 Oh, mari na zaki?
Hajiya, bana cikin wannan rainin hankalin fa.
Okay.
Kawai mutum na bacci kawai sai a za a tashi mutum.
Ni da irin hankali? Abin da kika sa a wuta ya ƙone. Kina so ko gidan ya gobara ne gaba ɗaya ki ƙona mana gida.
To ai Hajiya, in ma gobara ne kawai ba Alhaji na da kuɗin da zai gina wani sabon gida ba. Yanzu wa zai biya min kafa nan da kika dake ni?
Okay, fata ma kike ya ƙone kenan. To tashi ki je ki duba abin da kika sa a wuta.
Ni. Ban ga dama ba.
Ki tashi. What? Je ki duba. Abin da ya faru. Wannan masifa har ina. Kai. Amira. Tashi. Bacci ke ji? Sanyi ko ƙasan ko? Ta zo ta ajiye ki a ƙasa ko? Ki ɗaki ki kwanta kin ji? Mu je ki kwanta a ɗaki.
Ya gida?
Lafiya lau ranka.
Masha Allah.
Lafiya lau.
Ba wani saƙo dai ko?
A ba wanda ya ba wanda ya Eh.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Ka ci ka ƙoshi?
Ya Alhaji.
To masha Allah.
Ta fito lafiya. A fito lafiya.
Kwarto! Wayo kwarto! Wayo kwarto! Wayo kwarto! Wayo kwarto!
Ke faru.
Eh?
Eh?
Eh? Alhaji.
Na?
Kwarto.
Kwar. Kwar. Aina. Aina yi.
Ya yi ka uku.
Wai a cikin gidan nan ko ne? Ɗakin ki ko ɗakin wa?
Ciya.
Ke fa?
Kwarto.
Ya fi ni. Ina hajjin take? Mun magana da ita.
Eh.
Ki mun magana da ita. Kwarto.
Ya.
Ka gani ko? Ka dai gani.
Ina zuwa.
Ya aka Alhaji.
Waye ya fita daga cikin ɗakin nan?
Eh?
Waye ya fita daga ɗakin ki?
Hada.
Wani ya fita a kun ɗaki na.
Wane ne yanzu kwarto da ya fita daga ɗakin shi daga cikin?
Kwarto Alhaji a gidan nan?
An tambaya ta ma kike?
Hajiya.
Ba wanda ya fita.
Hajiya, ƙarya zaki. Hajiya!
Me ya faru ne wai?
Akwai wanda ya fita yanzu, Larai ta gan shi da idanunta guda biyu, ta gan shi ya fito daga wurinki.
A ɗaki na?
Kwarai da gaske. Wai.
Alhaji ƙarya take ba.
Hajiya, ƙarya zaki. Hajiya da idona. Kuma ki ce a'a.
Ba ta da hankali ne Lalan? Ke ba ki da hankali ne?
Ni ɗan? Hajiya, ƙarya zaki.
Shikenan, kira mun mai gadi.
Hajiya yanzu ƙarya.
Ki ja kira mun mai gadi.
Kai yanzu ka da Abdullahi.
Ba na son wata magana. Ba na son wata magana. Kina da abin da zaki gaya mu?
Alhaji gashi.
Sana Alhaji.
Bambala.
Na?
Waye ya fita daga cikin gidan nan yanzu?
Nan gidan?
Eh.
Alhaji gaskiya ne ban ga kowa ba.
La'ila, hada kai. Baba mai gadi. Ban da ƙarya. Kai da kake yawan fitsari da daddare?
To ni ko na yi fitari ko ban yi fitari ai aikin gaji nake. Ina na ga bacci ni ke zazzaga gidan da fanna gana abin da ke faruwa.
Yanzu akwai wanda ya fita gate wadda idan ta bi yanzu ta ga mutum ya fita daga cikin gida, kai kuma da kake kai baka gani makaho ne wanda aka ɗauko ka dan kai baka gan shi.
To a gaskiya ni ban gan shi ba.
Na gane yanzu haɗa bakin da nake zargi kuna yi tare da ita kenan ya tabbata ma.
Alhaji, ai cika mishi tuwo da miya take yi a kwano.
Dakata min ke da Allah.
Shi yasa yake rufa mata asiri.
To ai taiwa kanta. Da abin da take a gidan nan kenan tana kawo gardi gidajen nan, kana gani kai ne yanzu babu. Yanzu Larai ta ga mutum ido da ido ya fita, kai ka da kake aikin ka ne a gate ka
Wallahi tallahi.
Alhaji, ban gani ba zan yi ƙarya ba.
kula da me zai shiga ya fita. Ba zan yadda ba ni kuma ita da take ba aikin ta ba gashi ta gani, koma gurin aikin.
Ki ji tsoron Allah ki yanzu ke kin gani ni ban gani ba.
Baba mai gadi. Da ido na.
Kyale shi Larai, ai ba makauniya bace ke. Je ka, kai da kake makaho baka gani ba, je ka.
Ai.
Yanzu Alhaji ka da Abdullahi za ta gaya min?
Zan kwaɗa miki mari wallahi kika sake min wannan zance. Zan sake kwaɗa miki mari wallahi. To ba zan lamunci ɗabi'u irin wannan ba.
Kai.
Ki je, dare ne yanzu, ni ba zan wuce na wulaƙanta ki wannan ba, amma da daddare ki ji na miki saki ki tattara kayan ki tafi.
Kai. Kai. Kai.
Bari in gama.
Wallahi tallahi ƙarya take mu.
Har kin san wallahi tallahi?
Alhaji. Alhaji je ka kwanta kawai.
Har kin san wallahi tallahi?
Alhaji je kawai.
Cin amana ma ya kai wannan?
Ya haƙuri.
Babu komai Larai.
Ya haƙuri.
Allah ya saka miki da alheri. Ki je ki ma ki kwanta.
Alhaji ko in biyo ka ne.
Ina kenan?
A na ga ka sallame ta ne to sai na ga hankalinka kuma a tashi ai bai dace a barka haka.
Kin ga ki je ki kwanta da Allah da Annabi, ba komai, na kwantar da shi al'ada kaina.
To shi kenan.
Eh, jiki.
Ni za ki ma haka. Duk abin da kika mun sai an miki. Ke ma mace ce.
Ai dama na faɗa ne.
Malam Idi, barka da na gajiya.
Eh, baka da asuba. Tashi lafiya. Madalla.
Alhamdulillah.
Dama Alhaji ba wani abu ne ya kani ba, maganar Larai ce.
Eh.
Alhaji Larai ba ta da hankali.
Eh.
Alhaji Larai lusara ce.
Eh.
Alhaji Larai mahaukaciya ce. Larai ba ta san abin da yake mata ciwo ba. Larai komai tana iya aikatawa. Alhaji Larai bai kamata ta zo maka da wannan zance ba Alhaji. Kuma ɗauke shi ka gaggata shi. Ka san halayyar Larai.
Ah, Malam Idi, ban tari numfashinka ba. Maganar nan Larai ta gani tabbas abu ya kasance shi yasa ta faru. Hukunci kuma na riga na yanke shi. Yawwa.
Asha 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 asha.
Tun da muke da Larai ta taɓa kawo magana makamanciyar wannan? Ba taɓa kawo ba. Ko yau take zaune da ita da Hajiya a cikin gidan nan? Ba yau take zaune da Fauziya ba. Hmm? Kuma duk al'amarin nan bata taɓa zuwa ta ce yau Hajiya ta mun kaza ko ta kawo mun gulma Hajiya ba ko wani abu. To abu ne ya faru Allah kuma maji roƙon bawa akan idanunta ya faru, ni kuma Allah ya sa ta gaya mu.
Alhaji, in ba za ka manta ba, na taɓa baka fa labari. A ƙauye ba ka yarinyar nan Larai ta haɗa gungun jama'a tana ihu tana zambarwa, ta ce mai gari ya rasu. Ashe yarinyar nan ƙarya take.
To da ta ce ta taɓa cewa mai gari kwarto ne? Ba ta taɓa faɗa ba. Saboda haka kowace magana akwai huruminta.
Ta taɓa.
Larar nan fa ba taɓin hankali, duk shashancin ta ai aure ne ikata. Kuma ba za ta yi maganar wasa da maganar aure ba. Tabbas ta ga ƙardi, ta ga ƙato, ta ga kwarto. Shi yasa ta zo ta gaya mu. Ni kuma dole in ɗau hukunci. Allah ne kaɗai ya san me ma yake faruwa a baya, ban da Allah ya toni asirinta. A bara dai ka zargi mutum ba, amma ɗan adam sai Allah shi kaɗai isan me mutum yake aikata.
Hakika.
Idan mutum bai yi faɗa da zuciyarsa ba akan wasu al'amura da yake gudanarwa, to wata ran akwai ranar ƙin dillanci kuma Allah zai kama shi.
Allah ba da alheri. Allah sanya alheri.
Yawwa, a yi haƙuri. Eh.
Larai kuma sai a kula da ita.
Ni ma nan da 'yan kwanaki nan masu zuwa insha Allah zan kawo tan ajiye a gida.
To Allah ba da alheri.
A shikenan, amma ku daina ganin laifin Larai.
Allah ba da alheri.
A Larai ba ta da laifi ba komai.
Allah ba Eh,
Za ku koma? Zan koma. To shikenan, na gode. Na gode.
Larai ba ce ba.
Magana daman kenan ko da
Dama ba wace wannan ɗin nan dai na ce.
a ba wani a wannan kai ma wasu abubuwan ma da kake baka gaskata ka duka gaskata.
To lafiya. Larai ba ce ba. Larai ba ce ba. Dole da ki Larai.
Larai. Ke Larai. Larai. Haba Larai, haba Larai. Wannan wani irin rayuwa ne kika ɗaukar wa kanki dan Allah dan Annabi? Ina rayuwar nan za ta kai ki? Wai an kawo ki aiki amma ki kwanta kina bacci. Wai ke da nace ki share min kicin, ki goge min, amma kin zo kina bacci.
Amma dai baki da hankali. Baki da hankali ne? Kika zo ki tashe ni a hankali, ba za ki tashe ni ba, za ki dinga duka duka na akai. In ciwon kai ta kama ni fa. Ya?
Gaskiya ne. Amma ina so in sanar miki da cewa aiki kika zo yi gidan nan wallahi, kuma biyan ki ake yi. Don haka ko kina so ko ba kiya so, dole ki share min kicin, dole ki goge min kicin, dole ki min wanke wanke ki
Ai kin san ke ce kika ɗauke ni aiki, ai dole in yi.
Ba ni na kawo ki ba, amma mijina ya kawo ki. Kuma dole in umarce ki da abin da nake so.
Ke? Kin san kowa irin wancan? Wallahi ta yi ta gama. Haka ta ganni ta bar ni fa.
Wancan kika ce, ai sunan mu ma ba ɗaya ba. Ko kin manta ne? Don haka a tashi a je a mun aiki.
Na ga ba kunya idan ki.
Kwarai da gaske.
Amma zan nuna miki. Larai ce fa. Larai ce.
A da ya wuce a je a mun aiki. Wallahi, saboda abin da ya kawo mutum kenan. Ba, wannan wani irin musiba ce dan Allah dan Annabi. Kai, Allah ya sauke.
Ke, ina abinci na?
Allah ya sauke. Abincinki? To ban dafa ba.
A ban abinci a ga aiki, a hana ni abinci a ga ɗan banzan lalaci. Saboda ba dalili. Wancan tana bani abinci a lokacin da nake so, yadda nake so. Wani lokaci ma shiga kicin nake yi na ci abincin da na ga dama. Kin ga ke ya kamata ki dinga yi abin da wancan take yi saboda a samu a zauna lafiya. Amma babu abinci ba zaman lafiya malama. Babu.
Ana baki abinci ki ci ki ƙoshi a gidan nan. To ni Safiya ba zan baki abincin da zaki ci ki ƙoshi ba matuƙar baki mun aiki ba wallahi.
Ba za a yi ba. Na fasa aikin.
Kin fasa aiki? Ai ta bi nono bari wallahi tallahi na ji daɗin haka. Wallahi na ji daɗin haka. Sai me?
Wallahi ni na bar gidan nan. Saboda me wannan rashin mutunci ne.
Kyauta.
Kin gani? Na ɗauki kayana ko? Zan tafi. Idan mijin ke dawo, za ki ga zai ci ajiya a ɗauko ni saboda ba zai iya zama ba Larai ba. Kin ji?
Yanda wancan ta tafi, ki shirya.
Wallahi tallahi a tafi. Matukar ana son kwanciyar hankali a gidan nan sai kin mun shara kin mun wanke wanke wallahi tallahi. Ba shara ba wanke wanke ba cin abinci. Dan haka Ummu ta gaida Aisha.
Akwai maza ki kawo min abinci nan, ki sa Larai ta kawo min ruwa tukunna.
Alhaji bari zan kawo maka abincin da ruwa. Ai aikin Larai yanzu ya zama aiki na.
A garin yaya ba ta yin aikin ne yadda ya kamata ko me?
Ai Larai kuma an yi gaba.
Ai sai haƙuri za ki rinƙa yi da ita, ki rinƙa lallaɓa ta kina haƙuri. Saurin fushi ne da ita.
Larai yau da ta kusan mun ɗan banzan dukan tsiya a gidan nan.
Yanzu tana ina Laran? Ta.
Larai fa ta tafi Alhaji.
Kin ga tsaya Safiya. Gaya min menene i faru a tsakaninku? Ha kurin ba za ta ɗau jakarta ta ce ta bar gidan nan babu dalili.
Wai mutumin da ya zo aiki gidan nan, aiki fa ta zo ya Alhaji share-share da goge-goge da wanke-wanke. Wai na sa ta je ta share min kicin na zo na da Larai a bacci. Kuma dan me zan yi magana? Dan me ba zan yi magana in ce mata ta tashi ta je ta min aiki ba? Ta kama zagi na uwarka da ubanka a gidan nan. Ta ce ta dama takura mata ake gwanda ta tafi shine fa ta tafi Alhaji.
Garin ya za ki bar ta ta fita?
Kai.
Bari in gaya miki duk abin da za ki yi, ki bi ta a hankali. Ƙaramar yarinya ce. Kuma Larai 'yar alƙawari ce.
Gaskiya ne.
Duk inda ta tafi ma za ta dawo. Babu yanda za a yi ta bar gidan nan.
Amma ai duk kai kake ɗau duk abin da take a gidan nan Alhaji kai ne.
Malam Idi? Yawwa.
Eh, ba zan iya rayuwa haka ba. Kashe ni yarinyar nan zati. Mamala.
Malam
Yarinya na rasa inda zan da ita a rayuwata. Tun da aka haifi Larai take wahal da ni. Tun da aka haifi Larai take wahal da ni. Mambala.
Malam Idi, kwanta da hankalinka. Me ya faru?
Shikenan yarinya ba za a gaya mata ta ji ba. Shikenan yarinya abinda zuciyarta ta raya mata ta yi shi za ta yi. Ya wai kamar yarinyar nan wai Hajiya Safiya matar gidan nan. Ta sa ta aiki yarinyar nan ta buɗe baki ta ce wai ba za a yi ba. Yunwa nake ji. Ba zan yi ba. Yunwa nake ji. Me Larai take so ta zama?
A ba ta kyauta ba.
Me Larai take so a yi mata?
Ba ta kyauta ba. Ta kyauta ba. Amma Malam Idi, ka kwantar da hankalinka. Wannan yarinya ce karama. Sai a hankali, a dinga binta a hankali hankali.
In garo shi. Eh?
Wai to tsaya ma na zuwa tukuna. Ga shawara in za ta yi.
Ina jin ka malam.
Ka san ni yanzu iyalai na ba su nan kusa suna can Nijar.
Hakika hakika haƙon.
Ka taimake ni in za ta yi.
Allah ya taimake ka sai dai in maka hanya.
Kan bani wannan yarinya mana ni in aure ta. Alwashi in Allah ya kaddara za ta nutsu, ta nutsu a hannuna.
To in haka zai zama harkar hanyar shari'arta me zai hana? Ba ta da kowa daga ni sai ita. Allah ya ba uwar ta uzura uwar mu ta takura mata nace ni tunda ina nan bari in ɗauko tanto da ita amma yarinyar nan ba za ta ji ba. Na baka duniya da lahira amma zan je in samu mahaifiyar mu zan mata bayani.
A to shikenan ba.
Za kuma ka ji yadda abu yake. Amma kai ma ka riƙa kiranta kana nusa shi kana dura ta akan hanya. Amma Larai ba ta ji Larai. Larai da duka na tsawa da Larai ta nutsu. Na daki Larai, na daki Larai, na daki Larai. Shiru kake ji.
Ai duka bai tafiye da yaro.
Ni na tafi.
To
Ba jini na ruwa na ba sai ya hau. Ba mana.
ai har ƙashi gaba na iya.
Ƙwarai kuwa za kashi na zai hau.
Shikenan sai ka dawo.
Ƙwarai kuwa kashi na zai hau.
Sai ka dawo.
Ƙwarai kuwa kashi na zai hau. Ƙwarai kuwa kashi na zai hau. Ƙwarai kuwa kashi na zai hau.
Ni ne za ka bani ita ina ruwan da wani magana hawan jininka da hawan ruwanka. Ai za ka yi hawan ƙashi ma ni ba dame ni ba, ni dai ka bani dan aura. Ai matsiyacin doki sai linzami mai ƙarfi. A ba mu ita kamar mai maneji.
Larai, kuna ina ne? Larai! Larai! Amina! Ku fito.
Lafiya?
Ku fito.
Me ya faru?
Tana ina Larai? Ashe baki da mutunci. Ashe baki san abin da yake miki ciwo ba. Ashe har yanzu yaran tana ɗiban ki.
Na girma.
Yaushe za ki yi hankali Larai? Matar Alhaji ta saki aiki ya je ya Safiya amaryar. Ki ce ba za ki ba. Sai kin ci abinci, ke yunwa kike ji sai ta baki abinci.
Na ga wancan ne tana bani abinci yayi.
Kai?
Dole ne in doke ki Larai.
Ban da duka. Ni ka sani ta ce min a nan gurin. Ce min ta yi wai ta zo hutu gobe za ta koma.
Me kuma yajin aiki? Da ina cewa da ke kin yi laifi zan kai ki ƙauye.
Wannan karan ba zan kai ki ƙauye ba. Baba mai gadi zan baki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ya fi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kenan.
Baba mai gadin ne masifa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yaya. Ka taimaka min. Baba mai gadi wannan kazamin tsoho. Ina zan kai shi? Ai yaya aji na ya wuce baba mai gadi.
Me ajin naki? Ajin ki ya wuce nashi.
Wallahi.
Baba mai gadin? Ai baba mai gadi zan baki. Ke ajin ki na suwaye?
Ni aji na irin su Alhaji Abdullahi.
La. Wash Allah na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga in na aure shi, ai ni kawai shi ne dai aji na.
Alhaji?
Me a ciki?
Na ebo ruwan dafa kaina.
Yaya me faru?
Na ka ki rasa wanda kike so sai Alhaji?
Lallai kam kina da aiki.
Wallahi ina ni na san shi ne aji na.
Wallahi da gaske take.
Ki rufa mana asiri kar
Wallahi da
Kin ga
matan Alhaji ta zo ta ji wannan maganar mun shiga uku da ni da ke dukanmu.
ai ba komai. Ni na san ko yaya kaga idan
A matsa matsa daga wannan magana sai duka. Sai duka Larai.
Na shiga uku.
yaya na gani ne idan na aure kaga shi ne aji.
Kawai gashi ni ba abin da zaka yi kawai wannan abin kawai ka duk abin da zaka mata kawai ka mata.
A'a yaya.
Ai ta fi ƙarfin duka sai dai asibiti.
Da ni kan naka ji. Alhaji?
Ja mun bala'in da zaki kenan. Musibar da zaki sanya kenan Larai. Larai bala'in da zaki samu kenan Larai.
To yaya wani irin bala'i daga cewa Alhaji ne aji na kuma zai zama bala'i?
Larai tun da kika zo min ni kuka na 11 kenan Larai a gidan nan.
Ai yaya. Ni ban taɓa.
Kuka na 11 Larai.
To yaya za ka haɗa ni da mai gadi na zo birni fa dube ni fa haba yaya.
Na yi ruwan dafa kaina.
Bambanci na da matan nan nashi ta farko ai daban ne.
Na yi ruwan dafa kaina.
Wannan magana ni ya fi ƙarfi na ina cikin ɗaki ku ƙare da kai da ita.
Na yi ruwan dafa kaina. Na yi ruwan dafa kaina. Allah ya raba ni da Larai lafiya.
Yaya ka yi.
Allah ka raba ni da Larai. Allah in laifi ne ma Allah ka haɗa ni da Larai. Allah in laifi ne ka haɗa ni da Larai Allah. Allah na roƙe ka. Allah in laifi.
Bani Alhaji.
Eh? Allah in laifi ne ma ka haɗa ni da Larai Allah. Allah ka raba ni da Larai.
Yaya, maman mu ɗaya fa.
Eh? Kin zame mun annoba.
Yaya saboda na ce ina son Alhaji Abdullahi.
La! Ba za ki daina faɗa ba Larai.
Ina son shi.
Larai, to ai ana ji a maƙota. Larai.
Yaya ba laifi ba ne.
Larai, daga Amina sai ni sai ke. Larai.
Idan ka mayar da ni gidan sai na gaya mishi. Shi ne ajina ba baba mai gadi ba. Baba mai gadi a ƙarƙashin shi yake.
Larai dai baki.
Sai ya ba shi fa zai ci abinci. Yaya.
Gwamma in shiga kejin nan Larai.
Yaya dawo.
A gara in shiga kejin Larai. Gara mu gara.
Yaya dawo.
Gara in shiga guda.
Yaya dawo.
Amina! Amina! Amina!
Ke Larai, abin da ya sa na ce a dawo da ke ba wani abu ba ne. Huɗuba nake so da miki, wacce kuma ko da ba a nan ba za ta fishe ki kuma ta zamanto mai amfanuwa a gare ki. A matsawar aka ce mutum yana ƙarƙashin wasu, to dole sai fa da haƙuri. Musamman wanda aka ce umarni zai karɓa kan wani abu da zai gudanar. Ya kamata ki san matsayinki, ki san cewa menene dalilin da ya sa kika zo nan gida. Ni kaina wasu abubuwa suna faruwa wanda ba daɗi nake ji ba ina dannewa, amma ina hangen mahaifiyarki. Yau in aka ce kin koma kina zaune kina tare da ita, ba ta gama da matsalolin gabanta ba ga girma da shekaru, balle ta ji da naki.
Kuma Alhaji ni fa ina nan akan bakana. Babu yanda za a yi kaman katuwa gantsame miya kamar wannan 'yar aiki, amma wai sai na girka sannan ta ci kuma ta ji min aiki. Ko kuwa ba za a zauna lafiya ba. In ta mun aiki ta ci abinci, ba ta girka ba ta kwana da yunwa Alhaji.
Ki yi haƙuri, ki ɗauke ta a matsayin uwar gijiyarki. Kar ki ganta cewa ba ta da jiki ba ta da auki, ba ta girmanta yanda i dace. Yi na yi goge mun can, a'a share mun can, na yi umma me zan yi kuma nan gaba. Shikenan sai a zauna lafiya. Yawwa, ki yi haƙuri ki danne zuciyarki, ki rinƙa yin abin da i dace. Allah ki zama mai ladabi mai biyayya.
Ke kuma Safiya ƙaramar yarinya ce, a ringa ɗan tausasa mata idan kai aiki ya kai aiki wanda ya buƙaci a bata lokaci ta ɗan huta, a bata lokaci ta huta.
Abinci.
Ni dai Alhaji wallahi har gobe ina kan bakata. In har ta mun aiki za ta ci abinci, in ko bata ma aiki ba za ta ci abinci ba, na riga na gama magana.
To ke kin ji, idan akwai abinci to akwai aiki. Idan baki aiki ba abinci, saboda haka ki lura ki aiki domin a baki abinci ki ci tunda shine matsalar ki. A'a, ba ca ne ki mun magana ko ki ka ƙorafi ba. Kin ji dai abin da na ce. Kin ji dai ko? Kar a sake kawo min wani ƙorafi a kanki. Shikenan tashi ki je. Tashi ki shiga ɗaki. Kin gama share mata in ce ki share mata? To me yasa?
Yunwa.
To ki je ki share tukuna sai ta baki abinci.
Bari a je a ci abinci.
Ki share sai ta baki abinci.
Shara a kwana da yunwa.
Shikenan ya wuce.
Larai! Larai! Larai fa! Har yanzu ba. Ko hankaɗe shi zaki ne kai wayyo Allah na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaya da antinki ta baki me yasa baki wanke ba? Kin je kin watse mata kin ajiye mata su a can baya me ya faru? To ba na son haka. Ba na son haka.
Alhaji, kaga dai mai aiki ce kuma ɗauko ta aka yi aka kawo. Ni dama ba san mai aikin nan nake ba, duk ayyukan gidan nan wallahi zan iya su. Gaba ɗayan su zan iya. Kawai ka sallami yarinyar nan ta tafi. Kawai ta tafi.
A'a, maganar sallamar Larai daga nan ba zai yiwu ba, ko ba haka ba. Ki yi haƙuri dai a ja mata kunne, ke ki ja kunnenki. Kin ji ko? Ki karɓi kaya yanzu ki je ki wanke mata. Ga miki karɓi kayan.
Dai ba zan iya ba, gashi nan kuma ki wanke min yau nake so.
Ɗauki kayan ki je ki wanke mata. Ɗauka mana. Ana so daga zuwanta a ce kun fara samun matsala ba na so. Ɗauki kaya ki je ki wanke mata.
To Alhaji kai kuma sai ka je ka auri ƙananan yara.
Wa ya gaya miki yarinya ce?
Ai gwanda ma wancan tana da ɗan jiki jiki akwai ɗan kauri kauri amma wannan kamar sanda sai ka ce ba ta cin abinci tun da ka kawo ta an ci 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 amma ba ƙiba. Ai da matsala wannan. Ai sai ka sa ta rena mu. Kai.
To ki je dai abin da na gaya miki dai ki je.
Wannan dai bata sani ba. Bata san wace ce Larai ba. Ta ce a sallame ni? Sai kin gamu da Larai. Ba goyi bayan amaryar shi ba. Sai sun gane gaba ɗayan su. Shi ma ba zan bar shi ba. Gaba ɗaya. Kuma tambayi yaya halina mana sai gaya musu. Wallahi sai sun gagari zama sai na hana su sukuni. Allah sai sun yi da sun sani me yasa suka zo duniya. Fiyayyiya siririya. Yanzu nan da za a yi iska mai ƙarfi wallahi in bai kwashe ta ba ka a ce mini Larai. An ɓata. Alhaji, Alhaji, ka zo da wuri ka ga sabuwar amaryar naka da kwarto a ɗaki. Na gansu da ido na biyu suna kwance a kan.
Wa?
Alhaji zo mana, amarya mana.
Dawa?
Kwarto.
A ina kenan da shi dawa?
Ma Alhaji taso mana ka zo.
Zo!
Ke, a Larai, zo,
Alhaji! Eh? Alhaji, ka tashi kamar abin bai dame ka ba.
zo.
Eh? Alhaji, ko turanci?
Wace ce wannan?
Mafarki nake yi.
Idi, gaskiya ban ji daɗin abin da Larai ta yi a gidan nan ba.
Hakika Alhaji.
Kasancewar Larai a gidan nan annoba ne.
Shakka babu.
Zaman Larai a gidan nan tashin hankali ne.
Hakika.
Wato Larai ta zama fitina ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba.
Haƙƙon Alhaji.
Ta tarwatsa min gida a baya, a yanzu kuma tana so ta ragargaza min gida. A wancan lokaci ta sa na yanke hukunci akan abin daban da shaida takamaimai a kanta, sai ta amfani da kalamanta wanda ta sa na je na rabu da matata.
Na faɗa. Na faɗa.
To makamanciyar wannan Larai take so ta maimaita akan amarya ta Safiya.
La ilaha illallah. Kin yi asara Larai wallahi. Kin yi asara Larai wallahi ba ta rai ba wallahi Larai kin yi asara ba ta rai ba.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Yanzu na gane cewa abin da kika yi shi kika kwamanta na je na rabu da tsohuwar matata Fauziya bisa rashin sani, wanda ban yi bincike ba na gaskata abin da kika faɗa. Gaskiya ba ki kyauta min ba.
Alhaji.
Abin da kika yi wannan kanki kuma wanda ya rage na shari'a tsakanina da ke. Allah ya mana hisabi tsakanina.
A'a, Alhaji.
Kenan. Kin shiga uku Larai. Larai Larai kin shiga uku tun daga duniya har kiyama ki Larai.
Dakata,
Zai yafe mun.
dakata. Ba zan iya zama da ke ba a gidan nan, saboda haka za ki tattara kayanki. Safiya za ta ba kuɗin mota, za ka ɗauke ta ka mai da ita can ƙauye.
Na. Haba Alhaji.
Abin da kika da halinki kuma Allah ya saka mata, ita ma Allah ya saka mata.
Tun farko Alhaji tun ran gini tun ran zane. Na faɗa magana ce Larai ba mutuniyar arziki ba ce, Larai ba na tsatsiya ba ce, Larai ba ta san abin da yake mata ciwo ba, Larai ba ta san, ba ta san Allah ya ce ta yi ta wace. Larai, Larai. Ki wannan a bayan Larai. Larai tun da na taso a rayuwa ta Larai kike wahalar da ni, kike azabtar da ni Larai, kike babu zaɓi Larai. Yanzu ta kai ƙarshe. Larai ana barin ki da Allah.
Da Allah ni abin da nake so.
Ai yaya, da Allah ne.
Alhaji ba zan iya mai da Larai ƙauye ba saboda kar ta kashe min tsohuwa. Larai a wannan gari zan samu in ba da sadaka ta fi sabilillahi. Baba mai gadi iya haƙuri. In ƙara da tsohuwarta da Larai.
Wanne baba mai gadi?
Baba mai gadi Larai. Na ba shi Larai sadaka.
Yaya!
Wallahi baba mai gadi zan bata.
A'a, idan ka ba wa baba mai gadi abin da nake ma magana,
Baba mai gadi.
Eh.
abin da zai matso da ita kusa da gidan nan bana so. Idan ka bashi dole ne yanzu ni ka sa ni ɗaune sai na canja masa mahalli.
A taimaka min to Alhaji. A taimaka min haka.
Yaya. Yaya, ban da baba mai gadi.
Wallahi na ba ki baba mai gadi.
Ya haƙuri yaya.
A kai na wanda na
Na ba ki
Yaya, na gaya maka irin jajayen wuyan da nake so.
ba ki da wannan mahauki da wannan da Larai.
Yaya! Yaya, kalli hannuna. Yaya, kalli hannuna ka ban wannan.
Dama Alhaji da daɗewa yarinyar nan. Shi ga nan samu na bacci mai jiki. A gida yaro da ba gida ne kai take so.
Wa ni?
Eh.
Kin ji ni wani zance. Ke me yasa shashasha ce ke ne? Me yasa baki da hankali? A yanzu an baki ni ina za ki kai ni?
Aikin banza aikin wofi. Kuma dai a gyara zama da mai gadi zai ji aiko.
Gara in haɗa ta da baba mai gadi ya ƙara tsufansa da ita.
Yaya.
Wallahi baba mai gadi zan ba. Wallahi na ba baba mai gadi duniya da lahira wallahi. Ko wallahi ko ta za a ɗaura auren nan.
Ya?
Kuma sai an gaya baba mai gadi ya kula, ya kula, yi haƙuri. Amma Larai na ba baba mai gadi.
To Allah zai sa ina zuwa, ina zuwa, Allah zai sanya alheri.
Yaya.
Ni ka ji makasudin abin da ya kira ni yasa ya kira ni.
To dan Allah dan Annabi.
Alhaji.
Na gaya ma abin da ta maimaita sai ta maimaita akan Allah ya sa na yi amfani da hankali na na gane gaskiya ba.
Wallahi
Saboda haka zai ga hukunci.
In Larai ta ƙara magana a gurin nan na bige ta.
Yawwa.
In Larai ta ƙara magana a gurin nan sai na dake ta.
Banda duka.
Dan Allah dan Allah Hajiya Safiya ki yi haƙuri. Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri.
Ai bata je.
Kada wannan izama da sanadiyar rabuwata da ka.
A'a, ba wani abun nan.
Yaya. Ai ɗayan ce ta ce wannan tafiyar ce.
To ina za ta je wannan? Ina za ta? Duk abin da kika yi mata ke kina tuna ta shiga wani mu'amala ki. Kuma wacce ba kya son gani mun yi shawara da amarya ta zan jin da abata.
Hajiya Fauziya to alhamdulillah.
Yawwa. Domin na miki albishir.
Ai Alhaji tunda an gane gaskiya ai sai a yi haƙuri in ci gaba da zama. Yadda ka saba haƙuri.
A ina? Na san abin da zaki mun gobe? Ai ban san abin da zaki mun gobe ba.
Ai Alhaji tsab Larai za ta iya haɗa gari kaf.
Yanda kike auno su kike.
Ke Larai Larai dole da ke ki Larai.
Alhaji.
Wallahi sai Larai ke ki Larai.
Kuma daga ƙarshe ina so in sanar miki da cewa abin da kika yi sakayya daga Ubangiji ba zan taɓa yafe miki ba har duniya ta naɗe.
Banda duka.
Kin shiga uku Larai. Kin shiga uku Larai. Na ga ki bari lema a bacci na Larai. Kin tarwatsa gidan gaba ɗaya Larai. Kin tarwatsa ni Larai. Tun da ta rayuwa ta da ta zo Larai ke wala da ni Larai. Ba ni Larai ke ba Larai.
Banda duka.
Ai sai na da ke ki Larai sai dai in nutsuwa ki kai Larai. Larai tun daga farkon rayuwata da na tasa kike azabtar da ni Larai.
Ya haƙuri
Har ila yau.
Yaya ya haƙuri.
Ki haƙuri. Ai ki haƙuri. Tashi mu tafi. Tashi mu tafi. Dole da ke ki Larai.
Banda duka yaya.
Sai na riƙe ki Larai.
Banda duka.
In kin ga na daina dukan ki Larai nutsuwa ki kai Larai.
Yaya.
Za ki iya haɗa gari yaƙi Larai.
Yaya. Yaya.
Larai.
Ina kallon tsakiyar kanka.
Larai annoba ce ke Larai. Larai. Sannu baba mai gadi. Lafiya lau.
An fito ba?
Na fito. Ba zan je ki haɗo kayan ki Larai. Haɗo kayan ki Larai. To baba mai gadi ina da magana da kai.
To.
Ina da magana da kai. Ki kake haɗo kayan ki Larai. Na san rabuwa da Larai ba na san rabuwa da Larai.
Ɗauko kayan, ɗauko kayan kake da.
Me kake min dariya? Me kake min dariya?
Eh?
Shigan farko kenan ko kuwa yaya? Tun tashin farko ya Larai.
Larai shiga ki ɗauko kayan ki Larai duka take so Larai.
Ɗauko kaya. Dan Allah kar ka duke ta.
Yaya banda
Wallahi duka take so Larai.
Dan Allah kar ka duke ta.
Wallahi Larai duka take so Larai.
Da ke na madadinta, da ke na madadinta.
Tafi ki ɗauko kayan.
To tsuguna ya dake ka.
Ki je ki ɗauko kayan ki Larai.
Dake shi.
Larai Larai. Bismillah. Baba mai gadi.
Yaya?
Haka Allah.
A na yi hannu da kai yaya, na yi hannu da kai yaya.
Aka musulunci ta da dar.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam yaya.
Na gode baba mai gadi. Ka san halin Larai amma ka hakura ka karɓa.
Ba komai yaya.
Ka san halayyar Larai.
Ba komai yaya.
Na gode baba mai gadi.
A ido da kunya ka dai kana kuka yaya abin da bakin ciki yake.
Baba mai gadi kalle ni.
Ba zan iya ba yaya, ai ka zama yaya ne yanzu.
Haba baba mai gadi.
Yanzu wancan sunan Malam Idi ai ya
A Larai. Sannu Larai.
Sai mu riga, sai a riga ku ko?
Eh bismillah bismillah. Bismillah. Sannu baba mai gadi.
Yaushe za a kawo ta?
Baba mai gadi na gode ya a ai yanzu maganar da za yi. Yanzu mai da ita ƙauye. In yamma ta yi ka zo ƙauye. Saboda zama maganar da manya da kowa a haɗu a shaida.
Ai ni da an bata nan da kuɗin sai zo daga ba a daidaita.
A'a mu je gaba ɗaya. Ni yanzu in na tafi zuwa yamma.
Yaya mu tafi!
To Larai ina zuwa muna magana da baba mai gadi.
Da mijinta za ka ce da mijinta.
Ina magana da tsohon mijinki. Baba mai gadi.
Da mijinta.
To baba sai To baba.
Na gode yaya. Na gode.
A da tsufan ka karkata kusa baba bai kamata ba bai kamata ba.
Ai lokaci ne.
To lokaci ne na gode.
Lokaci yayi nan.
Na gode. Allah ban zumunci. Ka san halayyar Larai ka karɓa?
To gashi yanzu ni ka same ni ba ni da komai.
A babu komai wallahi babu komai wallahi.
To ba
Muna da kuɗin mota Alhaji ya ba da kuɗin mota.
To inda ya Inda ya kuɗin mota ya ishe ku wadatu Kana iya samun wani abu ba.
Ya ba da isassu. A ya ishe mu. Ya ishe mu.
In kuɗin mota an ba ku wadatacce dai ko?
Amma ma abin da dai na kai
Ba kuma da samu komai a wajen ku ba.
Eh.
Ta. Yawwa. Tukunyan girki.
Ce duk a tanada. Da a gaya mishi. Salamu alaikum.
Ya amarya, ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.
Ya amarya, ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kanan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.
Ya amarya, ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.
Aure bautar Allah sarki kin dauri ya ke amarya. Ko buɗe bar iyaye gare ki ba ta wuce haƙuri da juriya. Kin yo da kyau akwai sakayya mai daɗi babu karya. Aure ba mutuwa ba kin je share hawaye ki amarya. Bautar Allah yanzu zaki shi ne burin dukkan mata.
Ya amarya, ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.
Aure kika yo na gaskiya, ki riƙe ki yo juriya. Ki koyin na Fatima ya gama aiki mai tarbiya. Allahu yana farin ciki da irin halin su duniya. Ki riƙe mijinki ki bi shi, Allah zai miki sakayya. Kar ki zambiye wa duniya, ki guje wa ruɗi na duniya. Sharaɗi na biyu ban da ƙarya, na san kina da alkunya, hakan shi zai kai ki aljanna.
Ya amarya, ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.
Magana na ji an faɗa, aure na so yana da daɗi. Amarya kara martabar angon gidan Allah ban da kauɗi. Kula ki dinga kyautata masa angon ki sai ta na faɗi. Ɗanɗanon so ya wuce su ga ya tsallake zuma ya kerewa maɗi. Share hawaye haba amarya, aure shi ne riba ta mata.
Ya amarya, ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.
Zama na aure sai haƙuri.
Ya amarya, ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.
Zani so ki buɗe kunne dan wanga batu da zan yana da girma. Allahu ya halicci mutum da aljani dan bauta mai girma. Sannan ya yi wuta ya yi aljanna can nake so na koma. Ke ma kina sai shiga aljanna a gun mijinki zaki nema. Ya amarya, muna baki shawara don Allah kar ki kasa, kar ki kasa. Hawayen da Zuba a idanunki na saki yau dariya dariya. Ki buɗe kunnuwa ki je ni, amma kar ki ban kunya kunya. Gidan ki tsafta, jikin ki fes fes, da yamma sai ki je ki fesa wanka. Idan ya dawo da murmushi ki tare shi, ba zai miki kishiya ba. Na san kina da daɗin girki, lallai in ya ci zai yi tsalle.
Allah sarki duniya, yau yanayi ya zo da sauyi. Yau amarya ki shiga lalle, ɗauko jaka lokacin ki yayi. Ki toshe kunnen ki kar ki ɗau zuga ta ƙawaye da za su zami. Cikin sikin yi daban amarya da ma biki yawo a layi. Ki ɗauki zance na da na yi miki, duniya ce makaranta.
Amarya ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Ne mutu gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.
Ya amarya ki daina kuka a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.